Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Qurtubiyya kenan ta Maulan Nama Sheikh Muhammadu Nasir Kabara, babun farillan arwalla, wanda Maulana Amirul Wa'izi ne ya fassara ta kuma ya sharhinta. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi Malam Husaini Tawayye 94644048, ko a tuntuɓe mu akan shafinmu na Facebook mai suna Ashabul Kahfi Warraqim Agadas, ko a tuntuɓe mu kan YouTube channel ɗinmu mai suna Abubakar Muhammad Aljabbari TV. Masu sauraro, a yi sauraro lafiya. Akarmakumullahu, bismillah.
Babban farillan alwala za mu tashi babu fara'idil wudu'i. To anan da ina muku yan gecce-gecce a rubutun, wajen rubuta sunan babun mai rubutun ya yi faɗuwa, ya rubuta babun sannan kuma ya ce fara'idul wudu'i. To a getta shi yadda na ƙasa yake nan babu sunanil wudu'i, to shine daidai. Shi ma na saman nan babu fara'idil wudu'i ne, babu fara'idil wudu'i, babu wannan faduwar ko fara'idul rufu'a ce kanta, sannan alwudu'i, babu fara'idil wudu'i a getta. Shine kima zuwa da littafin, hatta a gurin rubutun a farillan alwala. To tunda Hausa ake, kalmar farillai an riga an hausantar da ita, to in za a rubuta ta ma a hausance kamata a rubuta, bai kamata a rubuta farillan alwala ba, sai dai a sa lamu. Kun ji ko? Da haka wannan da gyara shi ma fardan alwalan nan kuskure ne, farillan alwala a mai da shi lamun a cire bado. Ana ji? Na biyu kuma shi ne faɗinsa alwada, alwada, alwala ne, alwada. Domin aka ce alwada yadda mai rubutu ya rubuta, to zai zama ba Hausa ba Larabci ba, ba wani abu alwada a wannan ma'anar, sai dai alwada'a. Na'am, akwai alwada'a. Alwada'a kuma dama shine asalin ma masdarin alwudu din, daga wada'a ne. Me wada'a? Me wada'a jama'a? Alwada'atu. Jam'i. Naji wannan cewa jam'i. Eh? A alwadu'u kenan. Shine ruwan alwala, alwadu'u. Muna magana wada'a, alwada'atu. Alwada'a jama'a shine a kyan fuska ko hasken fuska ko tsaftar fuska. Tsaftarta, haskenta, kyanta ana ce mai wada'a. To saboda ita wato tana tsaftace fuska. An fahimta? Daga wannan aka samu mata sunan alwudu. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. To gasulul waji wanda yake bayuwa ga hasken teku, kyanta ko wada'a. Daga nan aka samu. To amma dai sahihi shine alwala, ba alwada ba, saboda ba ana magana wada'a ba ne nan, ana magana alwudu'u ne. To shi kuma alwudu'u an hausantar da ita ma Bahaushe yana cewa alwala, wasu suna cewa alula. Alula, akwai masu alula, duk da yara ne haka galiban suka faɗa, Hausa ce ta yara, alula. To amma duk ɗaya ne, da ta alwala ɗin ai kintata ne shi ba, wanda ya ce alwala kintata yi ba shi da wani ma'aunai da ya gwada ya fitar da za a ce wannan ne daidai, wannan ne kuskure. Kuma a nan ma alolacce za ta fi hawa ma'aunin waƙar. In ka ce alwala ɗin ma ba zai hau ba, mizanin waƙar zai kare, sai dai a ce farillan alola ɗin yadda yara suke faɗa. To kuma ba wani abu da zai hana a faɗa hakan, domin suna da ‘yanci su ma su kintata yadda manya suke ce alwala, yara suke ce alola. Kuma na san ban ga dai rubutun hannun malam ba da ya rubuta kasidar, Amma inda za a samu rubutun hannun zai wuya ba alular ya rubuta ba, saboda mish'ari ne malam, ƙwararre ne shi a awo, yana da tafannuni a ilimin arud. To kuma a ɓangaren arud yanzu ka ba malaman arud wannan kalmomin biyu a sa su a cikin wannan baitin, farillan alwala, farillan alula, ka ce zaɓa, to zai ɗauki wancan lafazin na yara alula, saboda mi? Saboda awan zai hau da shi fiye da alwala ɗin. Haka nan sai a mai da shi farillan alula don awan ya hau. In ka ce farillan alula bakwai suka ƙirga, to za ka ga awan ya hau daidai wa daida. Amma ka ce farillan alwala bakwai suka ƙirga, za ka ji awan ya kare, musamman in an sa shi a kan mizani. Wannan kenan ruwa farillan alwala bakwai suka ƙirga. Malai na magana ne a yaren malikiya saboda kun san fassarar littafin Qurtubi yake. To a batun farillan alwala, in ba ku manta ba, na muku bayanin sabanin malamai a can a Taqiqul Muniya. Mazhabobi sun saba kan farillan alwala a wajen yawansu da ƙarancinsu. To amma malikiya abin da take kai cewa bakwai ne. A fara da niyya a farkon gaban, ma'ana farkon gaban alwalar, gaban fara alwala, a farko a gaban a fara alwala. Za a fara da me? Niyya. Za a fara da niyya, ita ce farilla ta farko. Ta biyu ruwa ɗahiri, ruwan da za a alwalar ya zama ɗahiri, ruwan da za a alwalar ya zama ɗahiri, amma ɗahara istilahiyya ba afwan, ɗahara shar'iyya ba ɗahara istilahiyya ba. Shi ma mun yi shi wannan karatun. To amma dan in yi bita sai in tambaye ku in ce me ɗahara shar'iyya, me ɗahara istilahiyya. A istilahi me ɗahara? Na biya muku wannan karatu sarai, kuma ga mai sai da kasa ɗin ma na ga yana zarar ido, mana ya manta, amma an jefa zai zawo ne kasa ɗin alwala yanzu zai kawo. To me ɗahara na istilahiyya? Ban ji ba, kana yi ƙasa-ƙasa, ka ɗaga murya. Ruwa sakakke shi ne ɗahara istilahiyya? Ba shi wani. Ko in zaɓa? To shi kenan jama'a, a gurguje na muku bayanin nan kun mance shi. Ɗahara istilahi daban take da ɗahara a abin nan a luga. Domin ita ɗahara istilahi suna cewa ma kana ɗahiran fi nafsihi mudahiran li ghairihi wa lam yataghayyar shay'un min awsafihi thalatha, al-lawn wa da'am wa rihu. A istilahi wannan shine ruwa ɗahiri. Amma a luga ruwa ɗahiri shine duk wani ruwan da babu najasa cikinsa zai wa isti'imali ne a isti'imalinsa, sawa'un isti'imalin na al'ada, sawa'un isti'imalin na ibada. A Shamawu ya kawo wannan, yake cewa ruwa ɗahiri a shari'a shine wanda ɗayan uku suka zama sun kuɓuta daga jirkita. Amma a ɗabin nan a luga shine ruwan da, wato ruwa ɗahiri shine wanda za a iya amfani da shi, sawa'un amfanin nan a ci ne ko a sha ne ko a tsabtace kaya. To kun ga nan ɗahara ta bambanta a luga da istilahi, domin kun ga a luga duk wani ruwan da za a iya shansa kamar irin kunun zaƙi, su kulura, su farau-farau, duk ɗahiri ne. Amma a shar'ance ɗahiri ne ba mu ɗahiri ba, ɗahirun ghairu mudahhir. Sharaɗin kuwa ruwa ɗahara ruwa a shari'a ya zama ɗahirun mudahhirun.
Ɗahirun mutahhir, mai tsarki wanda zai tsarkake wani abu. To daga nan ne 'yan salafiya da suka ɗauko rigimar bi'ir buda'a suka ɓata. Na muku duk karatun nan, karatu ne mai dukka, kuma ya kamata a ce ku neme shi, don ba zai nan maimaita muku ba. Su agun su ruwan kwata ma ɗahiri ne, ba kulora ba da kunun zaƙi, kwatami da yake ɗoyi, saboda suna magana bir buda'a, wani hadisi mutashabihi da ba su fahimce shi ba, saboda Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi. Daga irin abin da muke gaya musu, haddar baki daban, fahimtar ma'anar baki daban. Dan haka ake bin mazhaba. In ka bi ce duk abin da zahirin baki ya zo da shi zaka bi, to dole ka koma kana lura da ruwan kwata, domin zaka ga hadisi a Bukhari yana magana biri buda'a, ana zuba ƙadini na haila mata a ciki, ana zuba musan karnuka a cikin wannan rijiya, kuma an ce ana alwala da wannan ruwa. Daga nan suka ce ruwan kwata ma za a yi alwala da shi. Kwata da take samami sai ka ɗiba ka la'agunsu ya yiwu. Littafi yana nan da suka rubuta sunansa tsarki, sun tsarkake komai a ciki. To ku nemi karatun da na yi don ku fahimci wato ma'anar nas, ku gane ma'anar bin mazahibu na malumma, ku gane bambancin wanda ya itiƙanin ilimi da wanda ya itiƙanin luga, yare. Inda ka iya yare shi kenan ka itiƙanin ma'anar yare. To ai da a ƙasar Larabawa ba za a samu jahili ba, don kowa da larabci yake magana, kowannensu da larabci yake magana, amma kuma ga tafi jahilan cikinsu gwanda namu da su. Amma shi galiba ma shi da wani yare sai wannan arabiyar da Qur'ani ya sauka da ita, da ita yake komai na rayuwa. Amma ba in ka samu jahilin cikinsu to fa gwamma nama da nasu. Ashe yare daban, ilimin daban. Daga ya jama'a, ruwa ɗahiri mai tsarkake waninsa shine ake izinin ɗahararsa a shari'a, mai tsarki a kansa, mai tsarkake waninsa. A Ɗahiru fi nafsihi al-mutahhiru li ghairihi. Daga nan zaka fidda hatta irin su kunun zaki, su leman kwalba, su farau-farau da makamantansu. Masu tsarki ne a kansu, domin me in sun taba ka ba su najasta ka ba. Amma ba masu tsarkakewa ba ne dan ba za ka yi tsarki da su ko ka yi alwala da su. Da haka ruwa ɗahiri. Sannan shi ne shi a rukuni na biyu, farilla ta biyu, wanke fuska jami'an, wanke fuska jami'an, wanke baki ɗayan fuska. Na muku karatun bayanin iyakoki da saɓanin malamai kan iyakokin fuska, ba sai na maimaita ba. Ko in yi tambaya a taƙiƙul muna ne bayanin me ake iya, wani haddi ne, wani iyakoki ne sunansu fuska akan mutum. Dan me sanin wannan shi zai wajabta ma iya inda za ka wanke, ka san iya inda ya wajaba ka wanke da inda bai wajaba ka wanke ba. A nan na shigo muku da matsalar mai sanko da mai gizo da hukuncin malamai kan wannan sifofi. Mai sanko fuskarsa ta ƙaru inda gashi kai iyaka. Masu cewa matsalar gashi kawai to da matsala. In ka ce haddin fuska daga sama matsalar gashi kawai ba ƙaidi, to kaga mai sanko sai ya sunkui da kansa ya wanko tun daga ƙiya. A to ai daga ƙiya matsalar gashinsa ta fara. Mai gizo kuma gargasa da gashinsa ya kusa haɗuwa da gira, kaga daga ƙasan gargasa da gira zai fara wankewa. To kun ga duk wannan ba haka ba ne, amma na yi karatu da ba sai an maimaita ba. Daga ya jama'a, wanke fuska jami'an, amma iya haddin fuskar. Sai a kuma taqiqul munya, na yi bayani. Shine na uku, farilla ta uku. Sannan da wanke hannunka zuwa nan, ya ce marfaƙan, to kuskuren rubutu ne, zuwa mirfaƙan ne, zuwa ga mirfaƙan, zuwa mirfaƙan. An fahimta? Da wanke hannunka zuwa mirfaƙan, ba marfaƙan ba. Sannan Wannan ita ce ta huɗu, farilla ta huɗu. Ta biyar, zuwa mirfaƙin nan to ai iyaka ga dantse. Zuwa mirfaƙi haddin wanki daga sama kenan. To daga ƙasa fa sai malai ya ce ai iyaka ga dantse. Ai iyaka ga dantse nan ma akwai saɓani, na muku bayaninsa. Iyaka ga dantse, a malam yana magana ne da yaren malikiya, daga ce ai iyaka ga dantse. An ji ko ba ji ba? Wato mirfaƙi, maziratan almirfaƙu shine gwiwar hannu, alku'u shine wuyan hannu. Don haka haddin wankewa daga ƙasa mirfaƙi, amma ai iyaka ga dantse, ba iyaka ga mirfaƙi ba. Me mala yake nufi da wannan? Zuwa mirfaƙi ai iyaka ga dantse, yana nufin a ita malikiya a gunta ilal marafiƙi da Allah ya ce, wato ila ɗin nan ba ta gaya ba ce, ta ta'amimi ce. Ilal marafiƙi, ila ta ta'amimi ce ba ta gaya ba, saboda ila harafi ne mai rigingimu. Saka 'yan salafiya da ba su san sirrin Arabiya ba suke faɗuwa a gun daga da wuri. Da sun zauna a gaban buzun malumma wanda suka dandake luga ƙamus a wancan shekarun haddasa ake. Watar mala yana gaya mana Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullahu ta'ala ya haddace ƙamus da shuruhu na ƙamus. Sai muke ma'aka da kai haddace ƙamus da shuruhun sama tsirai kuwa. Sai muke mamakin hadda ƙamus, tun da shi ba jumloli ba ne, kalmomi ne, ba abu mai wayar hadda irin kalmomi. Don haka ne ma ake bayuwa ga waƙe mufradatu domin sauƙaƙe haddasu. To shi kuma ya haddace ƙamus a mufradatu. Ta haddisan bi ni'matillahi, sai malam ya ce to ai ni ma kusan bambancin na da shi kaɗan ne. Ya ce ƙamus musamman kan tsufa ya kama ni, duk jumlar da nake nema sabona da shi in na buɗa in Allah da kanta zan buɗo. Duk harafin da nake nema in dai na riƙe ƙamus ya ce na buɗa, to in an samu ɗan kuskure in ƙara gaba da shafi ɗaya ko shafi, amma kalmar zan buɗe. Haka ya jama'a, ila tana da matsanganu da Allah ce ilal marafiqin nan rigima ce ta faru a kai. Ilal marafiki, to me Allah yake nufi da ilal marafiki? Iyakar ta ta'amimi ce ko ta gaya? In ta ta'amimi ce to sai an shigar da marafiku alwalar ta inganta, mana dantse zama shine haddin nihaya. To ita ce kuma fahimtar malikiya, shine kuma ra'ayinta. Da haka malai ce zuwa mifraki ai iyaka ga dantse, saboda agunta ila ɗin nan ta ta'amimi ce. Amma a hanafu suna cewa ila ta gaya ce, ba za a shigar da su ba. Ta gaya ce mana su ne haddi na ƙurewar wankan ko wankewar. Suna kafa hujja da faɗin Allah, wala ta'kulu amwalakum ila amwalihim. Alƙur'ani ya faɗi wannan ko bai faɗa ba? Kar ku ci dukiyarku zuwa dukiyarsu. Abu Hanifatan Nu'manu rahimahullahu ya ce ai a nan ba Allah yana nufin ka shigar da dukiyarsu ba ne, yana nufin ka fitar dukiyar marayu. Da Allah ya ce kakka ci dukiyarka zuwa dukiyarsu, yana nufin ka ci dukiyarsu? Yana nufin karkaci, mana yana fitar da ita daga jumlar abin da zaka ya halatta ka ci. Ko ba fahimta ba? Fitar da ita yake ba shigarwa ba, amma da me fitar da ita? Da ila amwalihim, ko kuma ya aya take ila amwalihim ne ko ila amwalikum ne? Ila amwalihim ne ko ila amwalikum? Ila amwalikum ne ko? To kun ga me aka yi a nan?
Fitarwa Allah ya da me ya fitar? Da ila. La ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kuma ya fitar da dukiyar marayu a cikin abin da ya halatta a ci da me? Da ila. To da ya ce da haka da ya ce ilal marafiq, yana fitar da marafiqun ne. Kamar da can ya fitar da ila, nan ma yana fitar da marafiqu ne da ila, ba yana shigar da su ba ne. Da haka zaka wanke ne ka wato kai iyaka da marafiqu, ba sai ka shigar da su ba. Abun Abu Hanifa duk da ba yana cewa wajibi ba ne kar a shigar din, yana cewa a'a, mahallin wajabci dai ai iyaka da marafiqu. Eh, Malikiya ta ce a'a, mahallin wajabci ai iyaka ga dantsi, sai an shigar da su. Eh, ta kafa hujja da abin da aka ruwaito na ahadisi da suke tabbatar da wanke su. Imam Shafi'i ma ce har a wanke a iyaka ga hammata, shi kuma ya kafa hujja da hadisin Idalatul Gurra. Adin na muku dai wannan karatu. To ala ayi halin dai Malikiyar shine iyaka ga dantsi, shi yasa malam ya faɗi shi a nan. Zuwa mai faɗi a iyaka ga dantse da shafar dukan kanka, da shafar dukan kanka shi ma da saɓani. Da Allah cewa wamsahu bi ru'usikum, to a nan rigima ta taso, ba ɗin nan da ya ƙara bai ce wamsahu ru'usakum ba. A nan sai Shafi'iyya suka ce ba ɗin nan tana ishara ga tab'id, wamsahu bi ba'dhi ru'usikum, ku shafi shashin kai. Daga ko daga hula kai kaɗan shafi gaban gashin gaban makwarkwada yayi a Shafi'iyya. Musamman ya zo a hadisi annabi yana cira rawanin sai tura shi ba tare da ya cire ba, ya zira hannunsa ya shafa. Malika Shafi'a suka ce wannan yana nuna rashin gamewa, dan ba zai a game ba sai an tuɓe shi. In dai ɗaga shi ya zira hannu, ya dabe da hannu ɗaya, zira hannu ɗaya, to ko shashi ya shafa. Da ka bib ru'usikum nan ai bi ba'dhi, mantuwa ce da ku don mun yi wannan da ma mafi faɗi daga wannan. Taqiqul munyan nan ku dinga ƙoƙarin bin karatun nan, akwai al'amura a ciki. To amma Imamu Maliku ya ce a bi ru'usikum sila ce ba ɗin nan, wamsahu ru'usakum ne, ba tana nufin shashi ba ne. Wannan hadisi ce ai ababin larura ne, in an koma yadda siyaƙin ya zo, kamar yadda yake wanke hannu a wasu lokutan ababin larura yayin da hannunsa yake cikin jabba mai matsatsan hannaye, in zai wanke su sai ya fito da su ta ƙasa, to baya isti'abin ku abin nan mirfaki, saboda larurar ɗaga hannun gaba ɗaya zai yaye jiki. Yace saboda haka a halin larura kaɗai za a istisna'i, amma kai da ba a halin larura ba, ba dalilin da za ka istimalin abin da aka yi a halin larura. To kuma a gaskiya a fita daga saɓani shine ka shafa du, musamman riwayoyi da suka zo annabi yana haɗa hannu biyu, ya shigar da ɗaya cikin ɗaya, ya ɗauka daga matsalar gashi ya tafi zuwa ƙeya ya dawo. Na'am. Eh, su shafi wani ɓangaren su dawo su kuma shafa wani ɓangaren. Inda larura, inda larura malamai sun ce a iya yi, amma makaruhi ne in ba larura. Ga hadisi na karanta ma yana ɗaga rawan ya sa hannu ɗaya. To suka ce idan da larura, misali hularka gurin ba inda za ka ajiye za ta jiki, ba za kuma ta yiwu tana hannunka ka shafa lokaci ɗaya kanka duba, ka shafi kuiɓi ka kuma shafa ɗaya yayi saboda larura misali, ko hannunka ɗaya da larura ba lafiya. An fahimta? Ko kuma ka yi rawani wanda zai zama irin wannan da ma'aiki ba zai wuyar kwance, in aka kwance shi zai wuyar a naɗa shi, zai wuyar naɗawa. Kamar shi ne uzurin da imami yi cewa ai an ruwaito a riwayar hadisin cewa ya ɗaura wani rawani wanda yake na siliki, Rawani na siliki yana da santsi, da haka yana da wuyar naɗawa. Kenan ma'aiki yana gudun ya warware naɗa shi ya zama aiki. Da haka ɗan cira shi ya sira hannu ya shafa, domin addini sassauƙa ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. To ala ayi halin dai in ka shafa du ka fita daga me saɓani. To shi yasa malam ya ce da shafar dukan kanka, amma gun malikan, gun malikan na gun Imamu Maliku, gun Imamu Maliku, saboda gun Imamu Shafi'i ba sai ka shafi dukan kanka ba. Sannan farilla wato ta nawa muka yanzu? A in dai ba ta shida ba muke, ta biyar muke. Zuwa mirfaki, ai iyaka ga dantsi, duk farillai ne. Shigar da dantsi farilla ne, shida kenan, a biyar kenan. Shafar dukan kanka shida ko? Sannan wanke kafafu bakwai. Farillai sun cika. Wanke kafafu, ka wanke kafafunka, ko kuma wanke kafafu shine na shida. Ku ƙirga mana a gani, domin gashi yana faɗa ka gaggauta aikin ka, shi ma farilla ne. Amma gaggauta iri biyu ce, ba kowa ya fahimci ma na gaggauta ba. Me ake nufi da gaggauta? Kai burr ka gama, kai burr ka gama. To me ake nufi? Ka wanke kafafunka, karkai kasala, ka gaggauta aikinka kai nan da nan. Shi ba farilla ne. Gaggautawa mai ma'anar wato farilla, ba gaggauta mai ma'anar sunna ba. Gaggauta iri biyu ce alwala. Akwai gaggautawa a farillai, akwai gaggauta a sunnoni. Me ake nufi da gaggautawa a ma'anar farillai? Na? Kusan haka ne abin da ka faɗa, amma da ɗan gyara. Kusan haka ne. Wani ɗan wani ke cewa kar a samu tazara tsakanin wani aikin da wani. Na ce haka ne, amma da gyara. Ba duk tazara ake nufi ba. Tazarar da gaba za ta bushe, alwalar da kai za ta bushe, danshin ta ya zama babu shi. To ana izinar wannan alwala babu ita. Da ka kar a samu wani abu ya ɗauke ka da za ka shagala da shi, ba ka gama alwala ba har wadda ka fara ta bushe. To ma'ana gaggautawar kenan. Kar a samu jinkirin da zai raba tsakanin wanke gaban farilla, a zama lallai an haɗe su. To wannan shine ma'ana gaggautawar. Ba gaggauta ta cikin sunnoni mai ma'ana a jeranta a gaggauta ba. Wannan za mu zo kanta, za ta zo a sunnoni. Saboda haka ya jama'a, waɗannan su ne farillai. Farillan alwala bakwai, muna rera aiku. Farillan alwala, farillan alula bakwai suka ƙirga, a fara da niyya a farkon gaban. Farillan alola bakwai suka ƙirga, a fara da niyya a farkon gaban. Ruwa ɗahiri wanke fuska jami'a, da wanke hannunka zuwa mirfaƙan.
Ruwa ɗahiri wanke fuska jami'a, da wanke hannunka zuwa mirfaƙan.
To wannan gyaran da na yi, da fatan kun shigar da shi, mirfaƙan. Duk da alugarsa ana iya canja kisrarsa ta koma gaba, fatarsa ta koma baya. To amma in kai fataha a gaba, dole baya ya zama kisra. Ma'ana ba za ka ce marfaƙan ba. An ji ko? Domin wato luga biyu ce da sunan mirfaƙu, mirfaƙu. In kai wa farkonsa kisra, to tabi'i zai zama fataha. Amma in kai fataha ka ce mar, to.
Kuma sai ka jarranci harafin da yake, sai zama marfiqu, sai zama marfiqu ko mirfaqu ko marfiqu. An fahimta? To sai a ce zuwa mirfaqantin da fatahi shi mai rubutun, ba za a ce marfaqan ba, sai dai mirfaqan. An fahimci wannan? Ruwa ɗayiri wanke fuska jami'an da wanke hannunka zuwa mirfaƙan.
Ruwa ɗahiri wanke fuska jami'an da wanke hannunka zuwa mirfaƙan.
Ziwa mirfaƙi, kun ga ya gyara a nan na gaba. A na gaba gashi ya rubuta shi yadda malam ya rubuta. Zuwa mirfaƙi ai iyaka ga dantsi da shafar dukan kankagun malikan.
Zuwa mirfaƙi ai iyaka da dantse da shafar dukan kankagun malikan.
To nan a wajen ai iyaka, wasu suna cewa ai iyaka a masu rera ta, kuna jin masu cewa ai iyaka ko? Suna ɗaukan ai ɗin ta larabci ce, ai kaza. Ai kun san akwai ai a Hausa, akwai ai a larabci. To amma mu wato ba ai ɗinmu a haɗe take. Ai kuna ji ko? Ai iyaka mai ma'ana ai iyaka bai mai ma'anar tabdili ba, ai kaza. Ai iyaka ga dantsi ba ai iyaka zuwa dantsi ba. An fahimci wannan? Da ka lafazin shine zuwa mirfaƙai ai iyaka ga dantsi, to shine daidai, ba zuwa mirfaƙai ai iyaka ga dantsi yadda ai take ta larabci. To ba ita bace wannan. Wannan tana nufin ai iyaka daga mirfaƙi ai iyaka ga dantsi. An fahimta? Zuwa mirfaƙai ai iyaka ga dantsi da shafar dukan kankagun malikan.
Zuwa mirfaƙi ai iyaka da dantse da shafar dukan kankagun malikan.
Ka wanke ƙafafunka kar kai kasala, ka gaggauta aikinka kai nan da nan.
Ka wanke ƙafafunka kar kai kasala, ka gaggauta aikinka kai nan da nan.
To masha Allah, wannan su ne abin da suke farilla a alwala. Waɗannan a malikiya duk wani abu da ba waɗannan ba a alwala to baya ɓata ta. Duk wani abu da ba waɗannan ba da muka faɗa, barinsa alwala baya ɓata ta, sai dai watakila ya tawaye ta alada, domin akwai sunnoni, akwai mustahabai, duk za su zo a nan gaba. Allah ta'ala ya mana jan gora, ya ƙara mana fahimta. A yi alama za mu tashi babin sunnonin alwala.
Alhamdulillah jama'a, babin farillan arwala aka saurara. Kadda ya a manta insha Allah duk mai bayanin ƙarin bayanin wannan karatun ko ya ji inda malam ya warware wannan matsalolin, ya kawo ra'ayoyin mazhabobi ya zubo su, to sai a tuntuɓe mu kenan kan lambar waya ta Telegram insha Allah 97 74 30 04. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba insha Allah.